Gaskiya lokaci ya kai da ya kamata Malam Masussuka da Malam MB su yi mukabala. Domin su bin dukansu suna kira a zuwa yi wani abu, inda suka ce wa yi wurgi da hadisan manzo Allah duka gaba ɗaya. Suka kawo wasu fassarori da maganganun da suke yi. Wani lokacin so da yawa shaka gan kaman suna cin karo su guda biyun ga. To amma Malam MB kuma a matsayin shi na almajirin Malam Masussuka, ya kuma suke cin karo in dai sun fahimci abin nan? Ko dai a cikin tafiyan su da kansu sun confuse ne. Sun confuse ne. In ba haka ba za ka ji Malam Masussuka na magana ta agu. She Malam wato MB she zo bi kuma agu agu. Haka ne, she su raba abin nan. In dama kuma magana ya shiga kuma sha rarraba. Me yasa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Wato shekaran jiya mun yi, jiya zan ce, mun yi tattaunawa da Malam MB. Kuma Ubangiji ya yi mamakayen shi. Malam MB ya zo ya tattaka kayoyi, yana wasu maganganu, wato maganan bai shiga. A yi mishi tambaya, she bi hagu. A yi tambaya, she bi hagu. Wani lokacin kuma kai tambaya kuma, Malam MB mafari ya ce kama wannan tambayan ga bari ya yi maka bincike domin baka amsan da ya kamata, amma shi ka gan ya baka wani amsan da ka ya baka amsa, in kai mishi wani magana kuma shi ya canja kuma bi nan, in kai magana kuma shi ya canja bi nan, in kai magana shi bi nan. Ya wani babban magana, magana na ban mamaki. Ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sako mishi Qur'ani lokaci ɗaya, ana bashi manzanci, annabci, she aka sa mishi Qur'anin duka aka bashi, ba kaɗan kaɗan aka sauko da shi ba, ba wai wahayi ake saukowa aya bayan aya ba. Ya sai kan bakan shi, ya sai kan bakan shi, ya sai kan bakan shi, yana ta wannan maganganu. To amma da na duba maganan nan tsakanin shi da malamin shi, gaskiya ya kamata su yi mukabala kan wannan maganan ga. Domin bai yiwuwa Malam MB ya ta cewa zai karantar da wasu, alhali shi da malamin shi suna da bambanci kan wannan abin ga. Ya kamata su yi mukabala. Bari in sa wani guntun maganan da Malam Masussuka ya yi game da wannan maganan. Shin ana sauko ma manzo Allah ayan nan kaɗan kaɗan ne, ko da duka aka sauko mishi lokaci ɗaya? Bari mu ji wani kaɗan nan, mu ji a sa muna kaɗan mu ji. Mu duba menene matsala tsakanin Malam Masussuka da Malam MB? Ya kamata mu gane a ro muna wannan falin nan.
Kuma daga cikin abubuwan da ake kafawa hujja na hadisi akwai Suratu Tahrim, shi ma suna kawo ta, iz asarra nabi ila ba'di azwajihi hadisa, falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka haza. Shi ma wannan hadisa ɗin nan suna kawo shi a matsayin hadisi. Alhali kuwa wannan aya ita abin da take nuna maka annabi yakan yi hira irin tashi ta matsayin shi na ɗan adam, wanda amma Allah ya bambanta darajar shi da sauran duk wani ɗan adam da ke rayuwa a yanzu. Amma yana da bashariya irin tashi ta mutum. Kenan a hirarsa Allah ya hana a ruwaito wata magana wadda ba Allah ya masa wahayinta ba, domin wannan tattaunawar da ya da iyalinsa da wata ta ɗauko magana ta kawo, sai da Allah ya yi masu kashedi, ya ce da ke da kika ba da labari da wadda kika ba, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kenan.
To, a nan Malam Masussuka ya karyata Malam MB. Domin nan Malam Masussuka wai wani abu ya faru fa wo, she Allah azza wa jalla ya sauko da aya kan abin da ya faru nan. Kenan maganan nan da Malam MB ya ce wai an ba shi abin duka lokaci ɗaya, wannan maganan nan ba gaskiya ba ne. Malamin shi wai ba gaskiya ba ne, ya karyata shi. Domin in wani ne ya ce kama saboda wani sabanin fahimta da sauran, amma nan ga malamin shi wai abu ya faru cikin gidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
She Allah ya mai ya sauko da aya. Wani ayan nan kuma ya karanta nan, shin yana cikin Kur'ani? Wani ayan nan yana cikin Kur'ani? Shi zan ka ce an bashi duka farko da aka yi bashi annabci, rana na farko aka bashi duka. Ya kai kuma yanzu ga malamin ka ya kawo maka abin, abu ya faru daga baya kuma aka sauko da wannan ayan nan. Shi yasa gaskiya kamata su mukabala tsakanin su biyun ga, su jijjiga junansu da hujjoji. Eh, da hujjoji. Eh, su jijjiga junansu da hujjoji. Wani wai na so kira gaskiya. Ka duba inda kake saulara za ka gan nan mun kiranmu. Wato suna aiki da hadisai kuma suna zagin hadisai. Abin yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki. Domin ka duba cikin wannan zancen ga na wato matan Manzala sallallahu alaihi wasallam ko cikin gidan shi, ya malam Masussuka gane kamar cikin gidan manzan Allah ne? Ya yi gane? Kaga matsala na wurin nau, ya yi gane inda ba je an nemo sources da ya warware aka kawo wannan abin ya nununa kamar ga ma'anan abin ba, inda kuma wurin hadisai ake samu, ya ka yi gano kamar wannan labarin nan cikin gidan Rasulullah ya faru. Sannan kuma wato in ka wannan tambaya kuma Malam MB shi zo wani magana kuma da bai sa shi da Malam Masussuka suna cin karon fahimta ne, yana fitowa kadan kadan. Akwai cin karon fahimta tsakaninsu, kuma ya kamata su yi ma junansu adalci. Yanzu in dai Malam MB shi ke kan gaskiya, Malam Masussuka ke kan bata, kuma ya kamata Malam MB ya gaya ya faɗi mishi. Ko wani tambaya na nan, mun wuce wannan tambayar nan kuma ba amsan shi, ba amsan shi. Iri wani tambaya, ya salam. Abin nan gaskiya hankali bai dokau. Kai Malam MB ka ce an sauko da Alkur'ani duka lokaci ɗaya ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Masussuka kuma da kai da suka ce kuna tafiya iri ɗaya, malaminka kuma ya karyata kawo. Domin jiyan da muke ga maka nan ka ki karɓan wannan. To amma gashi yanzu ga malamin ka da kanka ya karyata ka. Ya ce wani abu ya faru gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sha ka sauko da sabon aya kuma aka gaya ma manzo Allah wannan zancen nan. Aka yi musu bayani da ya kamata su fahimci situation. Ba ni gashi nan muryar malamin ka ne, shi yasa ya kuke yin haka nan kuna magana bibiyo.
Kuma daga cikin abubuwan da ake kafawa hujja na hadisi akwai Suratu Tahrim, shi ma suna kawo ta, iz asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka haza. Shi ma wannan hadisa ɗin nan suna kawo shi a matsayin hadisi, alhali kuwa wannan aya ita abin da take nuna maka annabi yakan yi hira irin tashi ta matsayin shi na ɗan adam, wanda amma Allah ya bambanta darajar shi da sauran duk wani ɗan adam da ke rayuwa a yanzu. Amma yana da bashariya irin tashi ta mutum. Kenan a hirarsa Allah ya hana a ruwaito wata magana wadda ba Allah ya masa wahayinta ba, domin wannan tattaunawar da ya da iyalinsa da wata ta ɗauko magana ta kawo, sai da Allah ya yi masu kashedi, ya ce da ke da kika ba da labari da wadda kika ba, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kenan
Nan Malam Masussuka akwai magana, domin wannan maganan da ya yi yana cin karo da abin da ya fada farko. Wai maganan da yake na abin da ya shafi manzan Allah ya shi na kaman daban ne, kaman daban ne. Abin da ya shafe shi na mutuntaka daban ne, shi yasa ba ci a rubuta wannan ba. To yanzu inda abin da ya shafe shi na mutuntaka na wannan yana ciki, ya ka kawo shi cikin Kur'ani? Domin yanzu da ka gan zancen auren gidan shi ne, abin zaman shi da matan shi ne, amma sha ka samu wannan magana cikin Kur'ani.
Kenan abin da ya faru cikin gidan manzo Allah nan akwai darasi ma al'umma kuma ciki kenan, ko ba haka ba ne? Inda abin da ya faru cikin gidan manzo Allah ba darasi ciki domin gidan shi ne, personal gidan shi ne, me yasa aka sauko da wahayi ari aka sa cikin Kur'ani gashi nan da ya yi magana game da wannan abin nan? Banda wannan kuma, wannan abin nan da ya faru cikin gidan manzo Allah ya faru kenan, inda ba gidan shi ba dai ko ina ya faru daidai ne. Kaga an yi darasi da shi kuma ya zamo abin da yake ko ina kuma yana apply, amma gidan Rasulullah ya faru ai. Shi yasa yanzu malam Masussuka zai ce kamar tun da ba gidan shi ya faru ba, an ce wasu individuals kaza kaza, shi kenan abin bai gano shi ba. Ashe kaga manzo Allah akwai wasu ababen da ke faruwa cikin rayuwan shi da ke sa kuma a zo da wasu wato wahayin nan a yi bayani domin me? A educate mutane gaba ɗai gaba ɗai, domin ba yanda za yi wani abu ya faru cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin kuma ka ce kaman she mu doke shi kaman abin yana faru ko yana so ya faru, she Ubangiji ya bari ya faru. Kun ba ya zan wadin shi, she bari ya faru, amma ba haka kuma Ubangiji ke so ba, amma she bari ya faru shi haka nan kuma she ya shuru, Ubangiji bai farin komai. Ka kana gan kamar Ubangiji ya yi ma manzo Allah haka nan? Ba zai mishi haka nan ba. Shi yasa duk abin da manzo Allah zai yi yana guiding shi. Bai yiwuwa ya ƙyale shi kawai ya ce kaman personal life shi ne, shi yasa duk abin da yake zai same shi ya same shi, kai ba ruwanka da shi. Inda haka nan ne, da yanzu akwai ababa da daman da yake ya faru bai kamata a sauko da aya ba kenan. Sai za shi manzo Allah rayuwan shi example ne dare da rana ma musulmai, dare da rana. Shi yasa ne duk lokacin da ya kamata a clarify wani abu, shi a clarify the example in ya shafi gidan shi na Ubangiji ya shigo da shi. Shi yasa wannan maganar na gaskiya ina mamaki yanda ake so a cire wato shanin Rasulullah cikin abin da yake shanin shi na ciki. Shine musulunci, shine annabi, shi ake mawahayi, shi aka sauko mishi da Alkur'ani. In kana saurara ma wannan lokacin ga mun buɗe phone lines, ka kira, mun doko kiranka ya so a wani magana kaɗan. Wani na taɓa wani Malam MB. Malam MB yana nan ya labe wani lungun suna yana zufa yana ji. Ya labe yana zufa yana ji. Ya sani. A wai wani inda zan same ku. Inda za ka same mu dan wurin kake sauraron ka. Namban mu na wurin, ka doki namban kuma ka kira, an baka dama ka zo ka yi magana. Yanzu kana son ka ce kama abin da ya samu manzo Allah personally, shi ba ruwan ba, wannan abin bai gano addini ba. Shi yasa Ubangiji ya ƙyale shi kawai abu ya faru ko da abin nan bai da alkhairi, domin ya ce kamar personal life shi ne. A'a, yana kiyaye shi domin abin nan example ne ma ni da kai. Shi yasa bai bar abin ya faru kawai domin personal life manzo Allah ne. Haba, ai wannan maganan gade abin inda haka nan ne Ubangiji zai yi abin na kai ka bani abin yayi sauƙi ne. Da wurin wa za ka koya abin ne yanzu? Wurin wa za ka koya yanzu? Ai wani ya wani magana, ya wani rubutu, dogon rubutu, bari mu doko kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Malam Fuad, barka da yamma, ya gida, ya jama'a, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, wa ke kira?
Allah, sunana Abubakar daga nan Kaduna, Najeriya.
Daga Kaduna, Nigeria. To bismillah, duniya na sauraron ka.
Ta alhamdulillah, Malam Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ka wallahi wannan abubuwa da kake sosai ƙara wayarwa da jama'a kai kanka sannan da sauran al'umma wani.
Wallahi muna maka addu'ar fatan alkhairi.
Mun gode.
Ai ni a abin da ya sa ma ka ga a wani lokacin za ka ga Malam MB gaskiya ya in ka kalle shi, shi ya riƙe abin da gaske ne, amma Malamin su suka
Akwai alama. Akwai alama Malam MB gaskiya.
Yawa, ni ina masa kallon abin da ma shi domin me kaga na farko, Malam Fuad, wallahi mutumin nan shi yana muna masa tunda duk abubuwan da muke daga kan sallah, azumi, a hajji, duk fa iri ɗaya muke. To ni shi yasa ma nake ganin wahal da kanshi kawai yake yi, tunda duk abin da muke fa yana yi, babu wani abin da muke yi wanda kawai sai dai su ce suna kyamar hadisi. To ni kawai menene na wahal da kanshi? Shi ma ya dawo izo mu tafi, mu tafi gaba ɗaya. Menene na wahal da kanshi? Amma shi ne gidansa wallahi da wata manufa ce kawai yake. Ni uzurin da nake ba shi kenan, nake ba MB har yanzu. MB in Allah yadda kana nan MB zai dawo hadisinsa. Dan a yadda yake shi ya fi wancan, shi malamin su, malamansa da gangan suka waske, malaman su da gangan suka kauce. Amma shi a yadda nake ganin shi, shi wannan abin da gaske riƙe, kuma shi yana ganin ya fahimta sa kenan. To kuma muna masa addu'a Allah ya sa ya fahimci wannan fahimtar tasa, ba fahimta ba ta dawo kan fahimta daidai. Ni addu'an kawai da mai shi yasa kaga mutanen mu ma ba su damu da shi wai ya bugo masa. To me zaka bugo ka ce me abin da kake yana yi? Ka gani abin da mu muna sallah biyar ɗin nan, shi ma yana sallah biyar. Muna ruku'u yana ruku'u, muna sujjada yana sujjada. Ka gane, yana zuwa sallar juma'a, muna zuwa sallar juma'a, kuma sallar juma'an nan biyu yake yi, shi ma mu ma biyu muke yi. Yana zuwa haji in ya samu. Ka san ni dan garinmu ne, shi ni na san shi ne bai san ni ba ai. Dan Kaduna ne. To saboda haka duk zirga abubuwan da ka gani muna yi, shi ma yana yi. Amma akwai irin waɗanda da su ne muka fito, akwai waɗanda su ai kaga irin aƙidar su amma su ba su yarda ma da sallah ba. Kaga waɗannan su ne za a kira su yan Qur'aniya, amma su yan bi su yan hadisi ne su ma. Akwai waɗanda su gabaki ɗaya.
Yasa shi MB nan takiya yake yin nau.
Wallahi taqiya yake, amma dan hadisi ne zalla. Ka gaya kowa wannan kawai taqiya ne.
Yanzu abin ya kamata mu rarraba abin nan. Akwai yan tasine, akwai yan karya zalla, akwai yan takiya zalla.
Akwai yan neman kuɗi.
A yan takiya zalla, kagan su ko suna nan. Shi yasa kenan Malam MB mu sa shi wuri yan takiya zalla kenan.
Wallahi a sa shi ɗan taqiya. Ka sa shi ɗan taqiya, shi a nan yake. Ya abin da yasa nake gaya maka, yawa, abin da yasa Malam Fuad nake gaya maka shi ɗan taqiya ne. Duk abubuwan da muke shi ma yake yi. Kuma yawa, sannan zaka ga ya riƙe abin shi da zafi. Yana riƙe abin da to kaga in kaga mutum ya riƙe abu da zafi, yana kamo nan ya kamo nan, ya san gaskiya, amma dai ya fito saboda maybe akwai wani abubuwa dai da yake yi ne yake gani ya fito. Amma mu ya fito ya zo ya jona da mu mu tafi, ba wani abu ba ne.
In ku je a je aljanna, a je a shakata tare.
Wallahi ba na son su sha wahala a hanya, so muke mu wuce mu fita gaba ɗaya.
Haka so kana anya zaka shiga aljanna ka ga an daure malam in baka so wannan.
Ah, wallahi ba na son shi. Ka san na san shi sosai, shine bai san ni ba.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Na'am, wonderful. Wato abin na faffasa abin, akwai yan tasine, akwai yan karya zalla, akwai yan takiya zalla. Sai ta kowa da inda zai shiga. Sannan kuma akwai wasu kuma suna yin shi da fahimtar su kamar gaskiya ne, su kuma suna nan. Sai sa ɓangarorin kenan. Yan takiya zalla su ma suna nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Malam Fuad Umar, Muhammad Lawan ne daga Egypt.
Daga Egypt, a daga murya, a daga murya.
Muhammad Lawan ne daga Egypt.
To Malam Muhammad, bismillah, yi magana on Qibla FM.
Ina wa kowa fatan alkhairi, musamman Kibla FM da kuma Malam Fuad. Sannan ina ban gajiya da kuma dubiya. Ka san idan jikin mutum ya yi tsami, ana iya zuwa a je a duba shi. Saboda haka Malam Imbi, Malam MB muna masa sannu dan wutan da muka bashi jiya babu kamanta.
Gaskiya ne. Ai wannan gaskiya ne.
Wato yauwa, sannan maganan da ake kai a yau kusan reshen maganan jiya ne. Batu ne na an saukar da Alƙur'ani kamar yadda ya faɗa, an saukar da Ƙur'ani ne sau ɗaya. Lokaci ɗaya aka saukar wa manzon Allah shi, abin da ya faɗa kenan. Ya kawo wata aya, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazala ala qalbik. Wannan ya ce wai Allah ya ce duk wanda ya kasance abokin adawar Jibrila ne, sai Allah ya ce wa mutane to ka sani, shi ne aka gaya wa manzan Allah, ka sani Allah shi ya saukar akan zuciyarka, ma'ana shi Jibrilu. Idan mutum na gaba da wannan wahayin da Jibrilu yake kawowa, to ya sani Allah fa shi ne yake sauko da Jibrilu zuwa zuciyar manzan Allah ya karanta masa wahayi. Wannan fa shi ne ayar fa yanda malamai suka fassara ta. Amma shi yanda i fassara, tun da mu da duk wani musulmi ya yarda cewar musulunci dole zaka koye shi ne daga wajen wasu da suka gabace ka, ba da kanka zaka yi ba. Saboda haka idan ka fassara Alƙur'ani dole za a tambaye ka wane ne ya yi irin wannan fassarar kafin kai a yau. Sannan aka zo aka kawo masa aya, kafirai suke ce wa qala allazina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu jumlatan wahida. Sai Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fu'adaka. Kafirai ne fa suke cewa mai isa kai manzon Allah, suke masa wani tambaya, mai isa ba za a saukan maka da wannan wahayin lokaci guda ba? Ga Ƙur'anin ya faɗa fa kenan, shi yana ƙaryata Ƙur'ani ne yake ɓoyewa, yake cewa shi yana bin Ƙur'ani ne. In dai ya ce an saukar da Ƙur'ani marra ɗaya, lokaci ɗaya, to Malam Fu'adu, MB ya ƙaryata Alƙur'ani mai girma, tun daga Allah ya faɗa cewa kafirai suna yi ma manzon Allah gorin cewar mai isa ba a saukan masa da shi lokaci guda ba. Kaga ya ƙaryata Alƙur'ani kenan.
Kaga mu mishi uzuri, mantuwa ne, domin kujeran Cable FM yana da zafi, ka gani, maybe mu ka gani.
Wallahi ba mantuwa ba ne ba.
Da gangan ne.
Ba mantuwa ba ne ba. Da gangan ne wallahi, da gangan ne, da gangan ne wallahi summa tallahi. Bara mu je mu cikin Suratul Tauba, bara mu je cikin Suratul Tauba in ɗauko mana wani aya kaɗan, Malam Fu'adu.
Na bismillah.
Akwai wani yaƙi da ake cewa yauma, da ake kiran shi da ranan Hunaini, yauma Hunaini. Abin da ya faru a wannan yauma Hunaini, sahabbai sun fita wannan yaƙin su da yawa, lokacin musulunci yayi ƙarfi. Yayi ƙarfi sai yawansu ya burge su. Sai Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kasiratin. Allah ya taimake ku a gurare da dama. Bayan Hunaini ya wuce, bayan an yi yaƙin Hunaini ya wuce, wannan ayan ta zo. Allah ya wato ya taimake ku a yakukuwa da abubuwa da dama da suka gabata. Sai ya tuna musu ya ce wa yawma Hunaini, da ranan Hunaini, iz ajabatkum kasratukum, yayin da yawanku ya ruɗe ku. Wadaqat alaikum al-ardu, wannan ruɗar da yawan nasu ya musu, sai Allah ya sa wannan yaƙin yayi zafi. Yaƙin yayi zafi sosai. Summa wallaitum mudbirina, har suka juya baya, wasu duk suka fita a guje saboda yaƙin yayi yaƙi, an kashe na kashewa. Summa anzalallahu sakinata, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da nutsuwa. Salamu alaikum.
Muna tare da kai.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da nutsuwa. Wato abin ya faru, yadda abin ya faru sai ayar ta zo. Shi kuma ya ce an kawo ayan, an kawo Alƙur'anin, idan abu ya faru, idan abu zai faru sai a ce manzon Allah ya faɗa. A nan ga wani aiki sai da ya faru, sai Allah yake tuna musu cewar ya taimake ku a gurare har da ranar Hunaini lokacin da kuka juya kuka gudu. Saboda haka idan wannan zancen nawa ya fito da kyau, to wannan zai nuna mana cewar MB mai Qur'ani zalla yana ƙaryata Alƙur'ani. Wallahi summa tallahi ya ƙaryata Alƙur'ani jiya. Jiya MB ya ƙaryata Alƙur'ani kuma da saninsa da gangan.
Saboda haka duk wanda ya ce yau shi Ƙur'ani yake bi zalla, ya kamata ya tsaya yi wa Ƙur'ani hidima. Ya kamata ya tsaya yi wa Ƙur'ani hidima. Ko ba haka bane, Malam Fuadu?
Gaskiya ne.
Ka tsaya ka san Alƙur'ani ciki da bai.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wato Malam MB ya taka kaya, domin maganan cewa an sauko da manzo Allah Alkur'ani gaba ɗai ba wurin kawai ba. In ji Malam MB kuma wai wannan Kur'ani gaba ɗayan shi irin shi aka sauko da kowane ba annabi, babu wani difference ciki. Kenan shi kuma Annabi Musa an ba shi nashi gaba ɗai, Annabi Isa an ba shi gaba ɗai. Abin hankali bai doka haka nan. In muka je baya kuma kan nan Annabi Isa, Annabi Isa, mu doke maman shi sai da Maryam, lokacin da ta doki juna biyu, Ubangiji ya sa ta ta doki wannan juna biyu. Kagan wannan lokacin da ta doki juna biyu, akwai maganan nan cikin Kur'ani. To daga baya da shi Annabi Isa, bayan an zo za a mata wani duba, yaron ya ci shaidan nan. Wannan shaida kuma ya ci shaidan nan kafin a ce mata in wani abu ya faru ki point to yaron nan, ki nuna yaron, yaro ya yi magana, ya ci shaida. Ka gani, an gwada mata abin da za ta yi. Wannan yana cin Kur'ani. To wanda ya biyo lokacin da ya je magana ya ci shaida ya claim shi nan, shi kuma an aka ba Annabi Isa, shi kenan a duka yana nan kafin a hankali bai roka. Gashi nan jariri fawo, jariri lokacin nan bai soma aiki ba, jariri ne. First wato mu'jizan shi kenan. To ya ka yi aka kuma inda ya ka doki fahimtar su malayin binga kenan, ya wannan duka an tun an bashi yana jariri, kuma gashi da aka ga mamman shi kaza, magana na aya ne. To abin da ya biyan kuma she ya shiga ciki shine maganan da shi kuma ya yi na haka nan. Annabawa duka ana sauko musu kadan kadan ne. Da ta doki juna biyu, Ubangiji ya sauko da wato aya, aka bata instruction. Ana nan kuma wani abu ya faru, a bada instruction. Mu duba wato mu duba Annabi Zakariya. Annabi Zakariya shi kuma ka duba yadda Ubangiji ya da shi da suke neman haihuwa kafin a haifi Annabi Yahya. Duk yadda aka ba shi ita addu'a, yana addu'a, Ubangiji ya karɓi addu'an nan, ya kuma nuna mishi yanda abin zai kasance, ya sa ido kuma yana kallo. Duk abin duka ya faru haka na aya bayan aya, aya bayan aya abin na faruwa. Annabawan duka haka nan ne, step by step ne abin ke zuwa, step by step yake zuwa, yana zuwa ne step by step. Mu duba Annabi Yakub. Annabi Yakub da ‘ya'yan shi suka doki Annabi Yusuf, yayanin shi da kannin shi suka doke shi, suka jefa shi cikin wannan rijiyan nan. Ah, kenan yanzu da suka jefa cikin rijiyan, suka zo suke wani magana, Ubangiji ya bayyana mishi yadda aka yayi. Ka ce kaman ya da suka je suka yi, shi Ubangiji ya bayyana mishi kaman ga abin da aka yi mishi. Kagan bayani kenan ya biyo kuma wannan kuma yana nan. Shi sa abin bai make sense ne ka ce an doki duka ana ba su ne kai duka kai saye ana ba su. Inda kuma duwa a sunan shi Annabi Musa da yake gidan Fir'aun suke wurin nan, gashi nan lokacin da yake nan jinjiri aka sa shi cikin ruwan har ya zo ya bayyana cikin gidan Fir'aun da sauransu. Wannan lokacin duka me kake nufi? Kana nufi kamar wannan lokacin duka an ba shi abin kuma komi one touch, gashi nan kuma jinjiri ne. Abin ya yi so confusing. Duka ba haka ba ne, yana faruwa ne step by step, step by step. In an ba shi abin nan duka, In an ba Annabi Musa bin nan duka, tai kaka kuma ya roki Allah, Allah ya bashi, ya maida annabi wato sunan shi dan wanshi Harun, ya maida shi annabi domin ya tanye shi aiki. Inda an tun an bashi kuma nashi duka, ta kaka shi ya roke Allah a maida annabi wato Harun kuma annabi domin ya taimaka mishi aiki, domin harshen shi, maganan shi bai fitowa yanda ya kamata. In ka ce ana ba su duka kai tsaye, abin ya kagan baka make sense. Gashi nan Annabi Musa ne ya roke Allah. To wannan lokacin da ya roke Allah a ba shi mataimaki a Harun ya zama mataimaki shi nan. Lokacin na Annabi Musa ba annabi ba ne, annabi ne amma ba ba shi abin duka kai tsaye ba yi. Yasa magana cewa ana ba su duka kai tsaye duka ba gaskiya ba ne. Inda an ba shi duka kai tsaye ne, me zai kuma zo wurin Ubangiji yana neman izini Ubangiji ya maida Harun mataimakin shi, inda an ba shi abin nan duka kai tsaye? To kenan tun da ya roke Allah ya maida Harun mataimakin shi, to Annabi Musa ba zai yi wani abu ba shi Ubangiji ya yarda ya maida shi mataimakin, sannan su ci gaba da aiki. Wannan lokacin kuma wahayi da jira ya sauko, Ubangiji ya amsa wannan abin na, sannan Harun ya soma aiki. Amma shi Annabi Musa roko ya yi, amma bai mai da Harun annabi shi Ubangiji ya ba shi wahayi, ya ce ya ba shi stamp ya ci gaba da aiki. Shi san kaca na ba su abin nan duka, hankali bai dokawo. Malam bi gaskiya wurin ne ya duba, ya duba, ya duba. Bari mu doko wani kira kuma kan line. Eh, bari mu je kan line na mu doko wani kira. Masu sauraro, mun doki kira kusan biyar kuma haka. Mu doki kaman biyar. Kila cikin biyar na wani ya zo mu yi wasan wuta da shi. Domin cikin biyar na baka san wanda zai kira ba, wani ya yi kira yanzu ne zai fara wani magana hagu hagu hagu. Sai ka gan kaman mai shin kuma ya samu matsala. Ya samu matsala. Sai sa duk da kake sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine qiblafm.com. Ina gaya muku ne maganan cewa an doki abin duka an ba manzo Allah lokaci ɗaya, da annabawan duka ana ba su duka Alkur'ani, a ce da ɗayan da ke hannun ba annabi kaza, shi guda gudan ke hannun wannan duka, ba wani abin da ya fito daga baya. Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Annabi Yahaya da aka kashe shi, kaga akwai annabawan da suka gabata kafin su, su Annabi Nuhu da sauransu, lokacin ba yi wannan bayi. Shi yasa kana gara kamar littafin da aka ba Annabi Nuhu nan duka an ce eh an kashe Yahya. Ya no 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 no. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A mai da hankali, ya suna, daga na ke kira danwa?
Ana kiranka daga Najeriya.
Wani jihar Najeriya? Kano. To bismillah danwa.
Kano.
To muna ji.
Tofin na jiya ne?
Muna kai ka shiga na jiyan kuma. Bismillah. Eh, muna ji.
Yawa, ana magana saukar Qur'ani ne gaba ɗaya, annabawa an ba su littattafan su lokaci guda ne ko kuma
Eh, ina cikin magana, yana cikin magana, bin dukansu, bin duka.
To su wayancan annabawan kowanne littafinsa daban aka ba shi, kuma kowanne na da suna littafin. Sannan shi Alƙur'ani mai girma shi ma an ba da shi ne ga Annabi Muhammadu kawai.
Lokaci ɗaya?
To don haka a'a, ai ba lokaci ɗaya ba ne ba.
Okay.
Sakamakon abin da ya sa zama ba lokaci ɗaya ba ne, dogaro da wasu ayoyi.
Mun muna da fahimta kan wannan, shi yasa kai yanzu nan ba ka fahimtan cikin tafiyan su malam masu suke da malam MB kenan.
Shi ma Malam Yahaya ai bai ce da
Shi yasa na abin da yasa na tambaye ka, domin na san kaman kai, na san kai kana almajirin malam masu suka ne, amma kana son kai kaman da aka labe, kuma ni na gano alaman, sai ka fito kan mu yi wasan wuta.
Ba laɓe Ba laɓewa zan yi ba.
To ka fito, na fito da kai. Yanzu bari mu yi wasan wuta. To yanzu manzala sallallahu alaihi wasallam kenan da Malam MB ya zo ya ce kama an ba manzo Allah duka lokaci da yannan, ku kuma almajiran malam masu suka ba ku tare da shi kenan, shi kuma almajirin masu suka no malam masu suka ne. Ya aka samu matsalan nan? Me zo?
Yawwa to, bari a baka amsa. Shi ilimi ai kogi ne.
Gaskiya ne.
Ta yiwu Malam MB iya abin da ya fahimta kenan ga Qur'ani. Don haka ko shi Malam ya masu akwai maganganun da da yawa zai faɗe su wa'inda shi ƙarshe ƙila ilimin Malam MB bai kai wannan matakin ba. To don haka ba zai yi mutum dan ya faɗi magana ba a yi wa gaba ɗaya al'umma hukunci da wannan magana. Abin da muke so Malam Fuad a gane a nan shine. Yawwa, na farko shi Malam MB ya yi magana ne ya daidai ilimin da yake da shi.
Gaskiya ne.
Don haka wannan magana, yau wannan magana tashi ba zai yiwu a yi kuɗin goro a ce duka haka take ba, saboda me? Ta yiwu akwai wanda ya fi ilimi zai iya cewa wani eh ba haka ba ne, kuma kullum ilimin nan nema fa ake yi.
To yanzu saman kuri in ya kasance yanzu da ya fahimci abin nan daban, malam masu suka yi fahimci shi daban, na wane ne za a karɓi yanzu?
A cikin su?
Eh, cikin su biyun ga.
A cikin su biyun?
Eh.
Yawwa, ai dukansu kowanne abin da ya faɗi haka yake.
A ba haka yake ba, ka yarda kamar magana suna cin karo. Shi yasa yanzu na su biyun ga na wa za a karɓi, na wane ne gaskiya?
Shi ma Malam MB daga lokacin da ya gano.
A ba yanzu bai gano ba yanzu nan, tun da yanzu fahimtar shi kenan, ka yarda kuma daban ne da na malamin ku malam masu suka kenan, na Malam MB da na malam masu sukan nan wanne ne gaskiya? Kai kuma almajiri malam masu suka ne.
To shikenan, in tambaye ka ko?
Ni na tambaye ka, ka tambaye ni be.
A'a, tambaye ka.
Ni na maka tambaya.
Eh, na baka amsa.
Baka bani amsa ba, na wane ne gaskiya tsakanin na Malam MB da na malam Masussuka? Bai yiwuwa bin duke zama gaskiya, domin shi Malam MB ya ce an bashi, a'a, ya ce wai an doki duka an ba manzo Allah lokaci ɗaya ne. Sai ka ce malam Masussuka shi bai da wannan fahimta, kuma na ga alama kamar bai da wannan fahimta. To kenan akwai bambancin maganar su, na wane ne gaskiya yanzu ga zabi ɗaya?
Yawwa.
Kai baka son gaskiya ne.
An ce kaga akwai inda aka zalikal kitab la raiba fi. Yanzu an ce kitab, ai da abin da aka ce kitab a haɗe yake kenan, ya zama littafi kenan. In ka ce falle falle yake.
A'a, kai kuma in kana so mu yi wannan wasan wutan da kyau, kai ma zaɓe ɓangaren malam Masussuka nashi ne gaskiya, na wancan ne karya. Zaɓe ɗaya in san da kake saye, kaka mini wani dogon magana.
Shi malam, wato shi Malam MB ai gashi na kawo ma abin da ya dogara da shi.
A sai na ce kai ban ce abin da ka ya kawo nashi, ya kawo nashi mun ji na shi da malam Masussukan sun ci karo. Kai kuma almajirin malam Masussuka, na Malam MB kake dokan matsayin gaskiya ko dai na malam Masussuka ne, wani ne?
Malam Fuad, mu gyara magana, a Qur'ani ba karo.
A'a, kai yanzu nan kai ka yadda kaman ji, ka yadda malam Masussuka ya faɗi wani magana daban, malam MB ya faɗi daban. Malam Masussuka bai yarda kamar an ba manzo Allah duka Alkurani dukan shi lokaci ɗaya ba, an sako da shi ne aya aya. To shi malam MB bai yarda da wannan ba, lokaci da ya ka ba shi duka. To kama ka yarda ka ji malam MB ya faɗi. To yanzu kai almajiri malam Masussuka, wanne ne ka yarda da shi shine gaskiya? Zaɓi ɗaya. Ya gudu, ya gudu. Ya salam, dole ne ka zo ka kira ka zaɓi da yau dan wa kaga yanzu inda kana yin saboda Allah ne, ya kamata ka zaɓi ɗaya, don ka gan bambanci karara tsakani na su biyun nan. Amma kaga wannan ka abin da kake ga munafunci kake ma kanka nau. Inda gaske kake nema, ka yadda kamar maganan da suka faɗi su biyun ga ya ci karo. To yanzu zaɓe da mana cikin su biyun nan, na wane ne gaskiya, na wane ne kuma karya? She ka gudu haka kawai. Zaka zo Kibla FM gaya, ina ga muku Kibla FM ba zuwa gaya.
Kibla FM ba kiran mu gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, sai ka sa takalmin ƙarfe sannan za ka shigo gonan Fuad Umar. In ba kaya ya sauke ka. Yanzu ka zo ka confuse kanka. Bi ma'ana yanzu ga kai ba gaske kake nema ba. Ya salam. Ba gaske, son zuciya ya sa ka yadda kamar maganan sun contradict junansu, daban-daban ne. Zabi ɗaya, she ka gudu. In aka ce kuna siyasa da bin nan, kuna wani games, she ku ci ana faɗi waƙa ba, amma gashi nan basic option a biyu aka baka. Zabi ɗaya, black and white ne, ba wani difficulty ciki. Ma ka gudu, ka gudu. Kun ga yanda kuke yin ga kun confuse mutane. Kun ka ya kamata da shi ka ce nan wangan gane ka doke shi ne gaskiya, amma ka kasa. Me kake tsoro yanzu? Ko kana tsoro malamin bi ya bare wasu su doko ka su shige da ka wani daji ne ko na ba haka nan ne? A kaka ji tsoro, kai dai ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Ba ku son gaskiya wo, ba ku son gaskiya. Ana maka tambaya mai sauƙi amma ka rikice, ba ka ka amsa ma kanka, ka ba kanka wato la ilaha illallah. Ba ku son gaskiya, ba ku son gaskiya. Sai san kuka zo wani tambaya ɗaya biyu, tun ban kunna wutan ba, an soma wasan wutan ba, tun ban kunna ba, sai ka gan kaman sun tun sun gasu, sun gasu. Shi yasa su ba su da wuya, sun gasu, ba su da wuya. Bari mu doko wani kira kuma mu ci gaba da dokon. Ya salam. Gaskiya ne wanda yadda suke yin abin nan, gaskiya abin nan akwai matsala, akwai matsala. Ya kamata su yi abin nan da gaske, su fito da shi yanda gaskiyan yake. In aka maka tambaya kuma kai ma kanka adalci. Amma ka zo ana maka tambaya kana ta kana tsoro ba ka wani irin confuse bi ma'ana dan wanga kai kana son ka yi a confusing ka ne o. Kana so a ka yi da gangan, kuma kana so a yi da gangan da kai. Kana so a yi da gangan da kai. Kaga abin akwai matsala o, akwai matsala. In ba ka so a yi wasa da hankalinka, ka yarda kama abin nan contradiction na wurin nan cikin su biyun nan wanne ne? Eh, subhanallah. Bari mu doko wani kira kuma daban nan mu ji bakin mai shi kuma. A je straight to the point. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha, barka da sunana Muhammad Salis Al-Misri daga nan birnin Riyadh.
Fata alheri. Daga Riyadh, Saudiya, bismillah.
Yawwa, a gurguje na saurari wancan bayani na shi MB da kuma wannan na baya da ake baya bayan nan. To tun kwanaki na so in samu ku. Abin da nake so mutane su fahimta shine waɗannan mutanen ba addinin suke wa hidima ba, ma'ana aljihunsu suke wa hidima. Na farko yana da kyau duk wanda zaka ɗauki ilimi a gurinsa ka san tarihinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya tsarkake malamin da ya zo masa da wahayi shine Jibril. Allah maɗaukakin sarki ya riga ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, nazala bihi ruhul amin. To kaga an san inda ya samo Alƙur'anin daga wajen amintacce ne, Allah kuma ya yabi wannan amintaccen. Ba zai yi waɗannan mutanen da suke da'awar Ƙur'ani zalla baka da tarihin inda suka sami ilimi ba, kawai kai tsaye ka same su a matsayin malamai kake bin su. Idan aka je lahira, idan aka ce su ba da amsa, ga babban misali kafin a je ko ina, ɗan gungu ka tambaye shi kace da shi ya kawo dalilin sallan magariba, abin da bai yi ba kenan har masa ta tsaya, ya kasa, ba wanda zai iya a cikin su. To yanzu kaddara inda an je lahira aka tambayi mutum sai ya nuna ɗan gungu ya ce shi yake bi, ɗan gungu ba shi da hujja, kaga gabaki ɗaya sai ya zama da ufa talib wal matlub.
Ya salam.
Ya kamata mabiya waɗannan mutanen su sani, na farko ka san tarihin wanda kake bi. Shi asali masussuka tarihin sa irin yan sai da maganin nan ne, yan damfara. Dalilin damfara ne ma ya shiga prison. So ya kamata a san irin waɗannan. Na ɗaya kenan.
A danwa danwa danwa, kana ji wannan maganan nan nan Kibla FM ka janye kamar dalilin da fara ne je masu suke je, don Allah wannan maganan nan janye shi kan Kibla, duba mu da hujjan da ka kawo muna. Ya haƙuri.
To mun janye shi, amma zan jefa tambaya in haka ne. Na janye, amma zan jefa tambaya. Tambaya ta anan shine a tambaye shi me dalilin shiga sa prison. Wannan shikenan, na janye waccan. Ɗaya kenan. Yawwa, na janye.
Dawa Saudiya wuri mai sanyi ne, Makka da Madina wuri mai sanyi ne. Ya kazo da zafi haka? Ka kwantar da hankali ka dan uwa. Na'am.
To shikenan. Abu na biyu, game da cewa an saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani a lokaci guda, ya kawo waɗancan waccan aya. To idan aka yi magana akan haka, me yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da cewa tilka min amba'il qura naqussuhu alayka, ma'ana muke labarta maka, ba muka labarta maka ba. Sai fi'ilin ya zo da mudari'i, muke baka labari. Zalika min amba'il ghaibi nuhiha ilaika. Kaga abin da ake cewa nuhiha, ma'ana muke saukar maka, wancan kuma muke labarta maka, ya nuna ashe alqur'anin saukarwa, kamar yadda Allah ce qad nazzala alaikum, haƙiƙa an sassaukar, domin fi'ilin nazala ma'ana kamar ya sauka. To idan aka ce nazzala ya sassauka, ko an ma'ana in aka shadda akai, domin ƙarin harafi akan fi'ili ko kuma ƙarin ma'ana harafi akan kalma yana ƙara ma'anar wannan kalmar, ma'ana ziyada fil ma'ana, ma'ana ziyadatun fil harf, ziyadatun fil ma'ana. Ma'ana duk inda aka ƙara wani harafi, to misali yanzu Malam Mustafa, idan ka ce nazala kaga sulasi ne, amma idan ka ce nazzala ka sa shadda a kai, yana da bambanci da shi wancan nazala. Shi yasa Allah ce wa qad nazzala alaikum, haƙiƙa an sassaukar a ma'ana a gare ku. To kaga anan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sassaukar masa ne lokuta daban-daban, ba lokaci guda ba. Kuma me yasa aka samu Makki da Madani? Sannan akwai wata shubha da suke kawowa cewa idan mutum ya ce a kawo bayanin adadin raka'o'i a cikin Alkur'ani, ya ce aka zauna ka dakata. Ni ban ga abin cewa a dakata za a yi dogon bayani ba. Wana Allah ya saukar da aya ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, ya faɗi abubuwa game da watanni. To watannin nan tunda baka da su a cikin Alkur'ani, ko ma hadisi ka samu. In ka ki yarda da hadisin, to kawo mana su cikin Alkur'ani. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, batun abin da ya shafi aiki da Alkur'ani, ai umarni ne na Allah. Aiki da hadisi umarni ne na Allah, domin Allah shi ne ya mana ishara zuwa ga mu ba annabin, da kuma muka samu bin annabin, sai muka samu aikin annabin yana fassara Alkur'anin da Allah ya saukan masa ne. Baya cin karo da cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ya yi wani abu ne da a'a, wannan abin da ya yi shine Alkur'ani, kuma aikinsa shi ma bayani ne na Alkur'ani, domin da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu ne muka saukar da azzikira Alkur'ani daga cikin sunayensa kenan, kuma muka alƙawarin zamu kiyaye shi. Sai malamai suka ce a kiyayewar har bayanin Alkur'anin shi ma Allah zai kiyaye. To shi yasa nake shan faɗa cewa ayoyi da Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, sai Allah ya ce innama kana qaulal mu'minin. Malaman luga suka ce lafazin innama, suka ce adatu hasrin wa qasrin ne, takaitawa ne, kamar yadda Allah ya ce innamallahu ilahun wahid. Baka isa ka zo ka ce Allah guda biyu bane mu yadda da kai, domin Allah ya ce innamallahu ilahun wahid. To shi yasa nan ma Allah ya ce innama anta munzir, sanu dai kadai wannan annabi kai mai gargaɗi ne. Kamar yadda Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, sanu dai kadai dai masu jin tsoron Allah daga cikin bayansa wanda suka san shi hakikanin saninsa, malamai wanda suka san Ubangiji, malamai rabbaniyin kenan, ba malamai yan son zuciya ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaga wannan adatu hasrin wa qasrin. To shine Allah ya ce innama kana qaulal mu'minin, sannu dai kadai zancen wanda ya amsa sunansa mumini, hakikanin imani da Allah da manzansa da ranar lahira da kiyama da kaddara alkhairinta da kishiyarta da littafai da sauransu da mala'iku, idza du'u ila Allah wa rasulihi, shi wannan muminin in an kira shi an ce ga Alqur'ani wa rasuluhu, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya. To kishiyar haka fa, wanda ya ce shi bai yarda da sunna fa, to wannan ba sami'ina ba wa ata'ana ba ne, ya zama sami'ina wa asaina. Su kuma wanda suke sami'ina wa asaina, Allah ya gaya mana su waye su. Sai Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi sumul bukum alladhina la yaqilun. Sai Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallawhum mu'ridun. Ana ce musu ku zo ga bayanin Alqur'ani a wajen manzon Allah za a kwaikwaya, suna cewa a'a, mu namu wannan bayanin zami. A ƙarƙashin wannan gabar shine duk ɗan tatsi ne idan ka tara su guda 10 ka kawo aya guda ɗaya, wallahi kowanne da irin fassarar da zai maka. Fassarar gatari, shi kuma Alƙur'ani duk wanda ya fassara shi da ra'ayinsa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce falyata bawa maqaduhu minan nar, ma'ana man qala fil qur'ani bi ra'ayihi, duk wanda ya fassara Alƙur'ani da ra'ayinsa da molanka da tunaninsa, Yanayin makomarsa ita ce wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Da haka ni wannan ita ce 'yan nasiha da zan yi akan mabiya waɗannan mutane, su masu suka da ɗan gungu da sauransu, su ji tsoron Allah, su bi abin da addini ya yarda da shi, shine Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta mana, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurinsa ne kadai za a kwaikwayi wannan ainihin wato addini. A ƙarshe zan ɗan buga mana misali a hankalce idan har za a bani lokaci, ba matsala Malam Fuad, wani misali ne zan buga.
Na'am.
Yanzu mun riga mun sani idan har rana ta riga ta fito dare zai zo, idan dare ya zo rana ta fito. Allah bai canza na ukun su ba, shi yasa ya ce waja'alna laila wan nahara ayatayn famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinin wal hisab. To a nan zan riƙa buga mana misali idan ma ba za su yadda da nasi ba. Idan aka ce yau Malam Fuad yana da gida, in a unguwarsu babu wutan NEPA, yana da janareto, me zai kunna? Zai kunna janareto, ko ba haka ba? Ko ya sa sola. Makocinsa ma haka, ko ba haka ba?
Haka ne.
To duk wanda ya kunna iya gidansa iya haskensa, haka ne ko?
Haka ne.
To idan rana ta fito kuma wannan hasken da kai amfani da shi da daddare zai amfane ka ko ba zai amfane ka ba?
Zai amfane ka.
Ai ma'ana hasken da kai amfani da shi da daddare ba zai amfane ka ba saboda
rana ya fito, rana ya fito, eh, baka need.
Yawwa, to wannan ranar ita ce shari'ar Allah. Wannan fitilar da ka kunna iya gidanka ka amfana shi ne tunaninka da iya abin da kake ganin za ka yi addini da shi, amma da rana ta fito sai ta kore wannan hasken naka duk da ka kunna shi.
Beautiful.
An fahimci wannan misalin ko Malam Fuad?
Mun gane. Allah Dan wa wato Saudiya nan ba dabino ka je ci ba, kana karatu.
To shine wannan shine.
Da abin ya fito. Ka gane ba sa Allah. Mun gode maka. Allah saka da alheri. A shi wannan gaskiya Saudiyan da yake ba dabino ya je yana ci ba. Yana bincike sosai. Don abin da ya so bayanin da yake kana jin bayanatin suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Daya bayan ɗaya. Mun duku next calling nan. In aka zuwa je straight to the point. Ya je straight to the point ya so mu kulle phone line nan. Ga gaskiya kararau, amma ka ga mutum she kana kamar kana sa confusing ka ne, domin ka yadda ɗaya karya ne, ka yadda kuma an yi magana guda biyu, hagu da hagu hagu. Sai aka ce wanne ne wanne, sai ka ce ka saya kana ta haka haka. In kuma ka yi magana kuma hagu da dama ka tambaye ka wanne ne, sai kana haka haka. Bi ma'ana kai kana so a yi maka yaudara ne, kana sa yaudare ka ne. In ba haka ba kai ka yadda ka gafamci abin hagu da dama ne. Sai aka tambaye ka zabi ɗaya, sai ka ce ba ka zabi daman, ba ka zabi hagu. Me kake so yanzu? Kaga irin wannan ka ce ka saura cikin duhu kana ta wani haka haka kenan. Kana sa yaudaran kanka kenan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, ya kuke, Kuna lafiya?
Barka. Lafiya kala dan waya, sunanka daga nake kira?
Abdallah kenan daga Spain.
Daga Spain. To bismillah Malam Abdullah.
Na'am. A taƙaice dai abin da nake so in faɗi shine wato su mutanen ga Malam Fuad suna fassara Qur'ani ne wato da yanda su suka ga dama. Saboda kaga shi Qur'ani larabci ne. Kuma sun ga ba za su taba gaya mana kaman magabata waɗanda suka zo kamin su su zo duniya su sun fi su jin larabci. Da ba su fassara Qur'ani kaman yanda su suka zo yau suke zuwa su fassara. Wato wannan na nuna kaman wani mission ne suka zo da shi, ba ainihin wato Qur'ani ba. Domin jiya karatu da kuka yi, karatun na nan kara-kara. Na son yi kira amma na ga wani danwa ya yi kira daga Saudiya, ya yi tambayoyi, ya yi bayani, duk abin da zan faɗi ya riga ya hada shi kawai na yi shiru saboda wato message ya isa, sako ta isa. In ba haka ba, wato common larabci ba su fahimce shi ba, ba su san menene bambancin da ke
Malam masa suka bejin larabci?
Inda yana jin larabci da ba su fassara Qur'ani kamar yadda suke fassarawa haka. Saboda Qur'ani larabci ne, to kai baka iya larabci ba, ko musu kana jin larabci bai fi Maliku da su Shafi'u da su Ibn Kasir da Qurtubi, bai fi su jin Larabci ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai bai fi su Ibn Kathir da su Qurtubi da su wayanda suka buga manyan-manyan littattafai suka fassara Qur'ani, bai fi su jin Larabci ba abadan. Ka gane ko? Wanda sun kasa gane common abinda, wato abinda ke tsakanin anzalnahu da kuma nazzalnahu. Kaga wannan ba ɗaya ba ne a Larabci, kamar yadda dan wa yanzu ya yi bayani. Inda sun san bambancin da ke tsakanin anzalnahu da kuma nazzalnahu, kaga da ba su ce mana kamar wai Qur'ani an saukar da shi wato cikin shahar Ramadan kawai. Kai da kanka kayi bayani, kace masa wato labarin su Uhud da labarin da Qur'ani ya wannan fa ya kasa ba da ansa, yana ta tuma-tuma. Kawai dai sun
Kuma ya yarda kuma kamar manzon Allah bai canja Qur'ani ba. Inda ya canja shi a ce wai ya je ya sa wani a cikin, bai canja ba. Ka gani? To kenan abin da an sauko da shi ne yanda aka sauko da shi ɗaya bayan ɗaya.
Haka dai.
Har ya gama annabci.
Eh, tabbas sun zo ne su bata muna addini, amma kuwa dama Allah ya gaya ya ce wannan wa abin nan Qur'anin shi zai kiyaye shi, shi yasa wallahi ba su isa ba. Tun ba su zo
Duba, ka duba yanzu in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdullah, duba wannan maganan ga.
Na'am.
In dai ka ce an bashi duka lokaci ɗaya, to yanzu she da ya saura kuma shekaru yana annabci da me saura yake yi yanzu?
To, ai su'alin ke da tambayan ke.
Me saura yake yi? Bi ma'ana ya koma ya je gona ne koya?
To, tambayan ke da.
Me saura yake yi?
To, tambayan ke da.
Allah saka maka da alheri, Sheikh Abdullah. Eh, mun gode, mun gode da contribution. Wato gaskiya dai yana bayyana, yana fitowa, yana fitowa, yana fitowa nan Cable FM zai ta fitowa ne haka ne gaskiyan zai ta fitowa karara. Bari mu koma kan phone line. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh Abdulaziz, ina gajiya?
Ya kwana biya barabi.
Alhamdulillah Sheikh, ya iyali?
Sai alkhairi, ya wajen ku?
Alhamdulillah. Ina ce kana ji abin da ake ciki.
Ina jin ka da mutanenka, Fuadu. Wai da wannan ne suke cewa shi Kambi yake barazana wa ina malum masu hito su hito su yi magana da wa da katin jahili.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
Yanzu in ba jahilci ba, wanda bai iya bambance tsakanin anzala da nazzala ba, shine da za a shigo malum masu hito shi ba ne da wa. Kuma shi dan taci ne, me ya karanta wanda za ka yi muƙabala da shi? Me ya karanta? Ka ga Qur'ani ba a iya sanin fassara shi sai an bi ta fassarar Larabci, littafan da aka buga a Larabci. To kai baka yarda da sauran duk wani littafi, baka yarda da shi na duniya ba, a ina ne zaka sanin fassara Alqur'ani? Domin Qur'ani da Larabci ne aka sabko da shi. Bayan an sabko shi da Larabci, sannan kuma da Larabci ne ake fahimta shi. To kuma Larabcin sai ka bi ta littafan da aka buga akan Larabci wanda za su bayyane maka ga yadda Larabci ake fahimtar Larabci dabuwa. Sannan ka zo ka shiga Ƙur'ani ka fahimce shi. To kai littafan ka ce duk ai watsi da su a jefa shara. To yanzu muna so mu fahimci Alƙur'ani ta hanyar tunda an sabko shi da Larabci. Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun sabkar da shi wannan Alƙur'ani da harshe, Qur'ani ne abin karantawa da harshen Larabci. To kuma Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Shin ba za su yi tadabburin Alqur'ani ba? Da me za su yi tadabburin Alqur'ani? Su yi tadabburin abin da ya kunsa na alfaz na Larabci da kuma irin jumal da suke ciki. To kaga tadabburin Qur'ani sai ka san ma'anonin Larabci, sannan za ka tadabburin menene wannan ma'ana take nuni zuwa gare shi, ko? To yanzu kai ka ce a ɗauki littafai a jefa shara wanda suke bayanin yadda za a fahimci Alkur'ani, sannan a koma hadisai a ga yadda shi wanda ya kowa sanin Larabci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanin ma'anonin Alkur'ani ya fassara, ka ce duk a jefa shara. To sannan Bayan Larabci akwai littafai da aka buga irin su Ulumul Qur'an, irin su abin da ya shafi usulul fiqh, ko usulul fiqh wanda za su rarrabe maka yadda ake gane ma'ana Alqur'ani. Wannan Qur'ani akwai al'amu, akwai al-khas, akwai al-muhkam, akwai al-mutashabih, duk cikin Alqur'ani. To duka wannan ina ake samo gane wannan nassi muhkam ne ko mutashabih ne ko kuma al'amu ne ko kuma al-khas ne, ko duka ina ake samo shi? Sai ka dawo cikin littafin usulul fiqh. To kai ka ce duk wannan littafin a jefa su shara, sannan mutum ya zo ya muƙabala da kai, a ina za ku fara? Ina za ku fara? Fassarar da kai yi ma kanka ko wadda ni ma kaina? Ko to da taka za mu aiki fassara ko da tau? Yanzu muka zo za mu yi muƙabala, fassarar da zai fassarawa da ita zan za mu dogara ko wadda ni zan fassara? In ka ce domin inda za mu yi muƙabala shine in na kawo nau ka kawo naka, sai in ce to mu dawo mu gani wanda Allah ya ce mu yi koyi da shi, mu ɗauki fassara shi, mu ɗauki fahimta shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, da Allah ya ce wa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutanen yanzu suka yi imani suka bi hanyar da kuka bi ku magabata, sun shiryu. To muna son mu bi hanyar magabata, fahimtar da suka yi ma Alqur'ani, suka fahimci Alqur'ani, suka ɗabbaka shi. Muna son mu bi wannan hayya. A ina ne za mu bi mu gano hanyar magabata game da Alqur'ani, game da fassarar Alqur'ani, waɗanda Allah ya ce in muka yi imani mun ka bi tsawon da suka bi mun shiryu? Fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Allah yana mukhataba ne da as-sahaba, yana mukhataba da sahabbai. Allah ya ce in mutanen yanzu sun kai imani da irin abin da kuka imani da shi, sun shiryu. To yanzu mu mutanen yanzu nuridu an naktadiya bi haula alladhina shahida Allahu alaihim bil hidaya. Muna son mu yi koyi da waɗancan waɗanda Allah ya ma shaida da cewa shiryayyu ne. Kai ba a yi maka shaida ba, ni ba a yi min shaida ba, amma waɗancan su a yi musu shaida shiryayyu ne. To muna son mu bi hanyar su domin mu ma mu shiryu. Kai kuma ka ce babu kuma ta yadda za a yi mu bi hanyar su domin ba su nan yanzu, balle mu kwasa mu je da ni da kai wurin su mu tambayo su ko mu nemi fassarar su. Yanzu ina ne za mu samu fassarar su? Ƙarƙashin littafai ko? To littafin ka ce don a kwasa a zuba shara, babu. To yanzu fahimtar wa kake so mai aiki da ita? Da taka ko tautau? Baka yarda da ita ba, ni ma bai yarda da taka ba ko? To yanzu ina kenan za a yi a gano daidai? Sai Allah ya ce ko Allah ta'ala ce ya ce mai a cikin Alkur'ani, sai ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi jayayya cikin wani abu, ku maido shi zuwa ga Allah da manzon shi. Mu komo ga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Ka ce a zub da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu da sunnan masussuka za mu aiki ko da ta ɗan gungu? Fassarar ɗan gungu za mu yi aiki da ita, kamar yadda gashi yanzu sun yi saɓani. Saboda me? Saboda mutane ne waɗanda ba su da shaida daga Allah cewa shiryayyu ne, fahimtar su daidai ce. To yanzu in suka yi saɓani, ɗan masussuka ya saba ma ɗan gungu, ko kuma ɗan MB ya saba ma masussuka, ko ya saba ma ɗan gungu, to tawa za mu yi aiki da ita?
Allah ce mu koma wurin Rasulullah.
Sai mu koma wurin manzon Allah. Ya ce farudduhu ila Allah wa rasuluhu. Ba ce farudduhu ila dan gungu ba, ba ce farudduhu ila masussuka ba, ba ce farudduhu ila Abdul Aziz ba, ce ba. Sai aka ce bai farudduhu ila Allah wa rasuluhu. Kaga sannan kuma in buku sannan da fahimtar magabata, Allah ya ce waɗanda ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya saba manzon Allah, ya bi hanyar da mummunai ba ita suka bi ba, to nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar da shi zuwa abin da ya jibanta ma kanshi na bata, wa nuslihi jahannam, shigar da shi jahannama. Kaga kenan yanzu su magabata suna da shaida akan cewa dole ai koyi da su ko wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba mummunan harko suka bi ba. To mummunan nan na harko muna son mu bi hanyar su. Yanzu ina ne su masu suka ne yake cikin wannan mummunan, ko ɗan gungu ko MB?
Ha? Wane shine daga cikin su yake cikin wannan mummunai, sai mu koma mu bi shi. Ha? Waɗancan da an ka ce mummunan farko, mu dai mun san babu ko guda daga cikin su a yanzu, sai dai abin da suka rubuta ko aka rubuta na abin da suka faɗa. To yanzu kai ka ce wannan mutanen da aka ce mu bi su mu shiryu, ka ce mu baro su mu dawo ga ɗan gungu ko ɗan masussuka ko kuma ɗan MB yana hauka yana zare ido, wai shine akan daidai, mu bata ce muke da
sai. Ai haƙuri, ai haƙuri, yana haukan nan Malam Abdulaziz, domin ya zo zai maka iri wannan magana ba zan yarda ba, sai zan na sun ka kuma kai haƙuri.
Na hidda mana.
Okay.
Na hidda. To amma yanzu muna son shi ba mu yanzu abin inda za mu koma, ta MB ko ta abin ko ta masussuka. Kaga wannan
Ko dai mu je can kuma a gungunce mu dan gungunce mu. Eh.
To sannan yanzu da yake kira akan cewa a zo a yi muƙabala da shi, da mi za a yi muƙabala da shi? Kai da ba ka san komai ba, ba a cikin kowane littafi kai ba za a iya kama dalili ba. Sai Qur'ani ne kace ka yarda da shi, kace yake ikirarin ya yarda da shi. To Qur'anin kuma shine ya ce a koma ga waɗancan littafan. Domin wanda ya ce ka koma zuwa ga mummunan farko, mummunan farko suna nan ne? Ko kuma wanda ya ce a koma zuwa ga sunnan manzan Allah, manzan Allah yana nan ne? Balle mu dungo mu zo wurin shi mu ce manzan Allah menene fassarar wannan aya ko menene fahimtar wannan aya, yana nan ne? Sannan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Hakika ya zamo game da sha'anin manzon Allah gare ku koyi mai kyau. To in muna so mu koyi da manzon Allah sallallahu a cikin sunnar shi, a cikin fassarar shi, da cikin ibadar shi, da cikin mu'amalar shi, da armen shi, da tijarar shi, da komi, to a ina ne za mu je mu samo wannan koyi? Ina ne za mu samo labarin yadda ya yi mu yi wannan gaskiya kiri-kiri ga ta, amma wai sai ka samu wasu mahaukata.
Ai haƙuri, haƙuri Malam Abdulaziz, kama Malam Abdulaziz ruwan sanyi ya zafi, ba shi ruwan sanyi ya sha. Haƙuri,
To sai ka samu waɗanda aka taushe ma basira, malam abin dole ne abun ya dan zazafa mutane wallahi. Ga in ba wanda Allah ya gama taushe ma basira ba, yaushe ne a baga shi wanda ko da baka taɓa sanin ma, ko yau mutum ya shigo musulunci ya kamata ya fahimci wannan. Amma a ce wai mutum wai kana da wai kana goyon bayan waɗanga mutane, wai har kana ganin wai suna tare da wani abu na gaskiya ko suna tare da wani abu na shirye. Wannan akwai abin mamaki tare da shi. Akwai abin mamaki. Allah shirye da su.
Mun gode.
Allah ya gane da sino abun wannan Akwai mamaki.
Malam Abdulaziz, alkhairi. Mun gode, mun gode. Malam Abdulaziz ya yi zafi. Abin nan sai a kara haƙuri domin abin ya ba shi haushi ne. Abin ya ba shi haushi. Amma abin da yake akwai shine wancan dan wannan da ya kira da zu ya yadda abu na cin karo tsakanin maganan Malam Masussuka da Malam MB. Shi na tambaye shi wanne ne gaskiya yanzu, ya confuse, bai san da zai bi ba. Amma shi manta Ubangiji ya ce a koma wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta gani, domin gashi nan malaman shi guda biyu sun ci karo, wanga ya ce A, wanga ya ce B. Yanzu wanne ne gaskiya? Ya kasa. To tun da ka kasa nan, Allah azza wa jalla ya ce a koma wurin Rasul Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan wurin nan zai gwada maka ainihi gashi nan yanda yake, kuma yanda zai faɗi shi na haka nan ne. Shi yasa yanzu ka fita cikin wannan duhu, ka zo ka ce baka sani ba shi na Malam Masussuka ne zaka karɓi ko na Malam MB ne. A na Rasulullah wurin shi zai baka definite answer nan ne gashi nan kawai. He, alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam, wa ke kira, daga na ke kira? Salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Misbah, na gajiya, ya kake, ya family? Muna jin ka on Kibla FM.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Tukur Sani, na kira daga Kaduna, Najeriya.
Eh, Malam wato Sani Muhammad Tukur, fata alhairi.
Gaskiya ne. Na gode, dakta.
Masha Allah, bismillah.
Fatan iyali suna lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Malam wato Tukur.
To, dakta, kana ji ko?
Muna ji.
Sai karin magana da Hausa suke cewa wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Na'am.
Bari mu yi musu Hausa tunda su sun ce maguzawan Hausawa ne.
Muna ji.
Eh, a musu arewa zalla.
Gaskiya ne.
Na'am. So, dakta, kana ji ko
In wuri yayi kuma lakura wanda ke ciki kuma a musu lakuranci kawai a hada musu.
Za mu lakuranci suka.
Muna ji.
Na'am. So, sun zo sun shiga cikin kabilar Hausa Fulani da wasu yarurruka da suke zamantakewa da Hausa Fulani a Western Africa. Suka ɗauko wani abu wanda yake ko a al'adar Hausa Fulani da duk wani yare da ke ƙarƙashin Western Africa yana da respect wanda yake ma wanda ya haife shi, da wanda ya ba shi tarbiyya, da wanda ya zamo mishi gata a nan duniya kuma ya ɗaura shi akan hanyar da ya ga ya dace. Ko ba haka ba ne? So, dakta, mutanen nan sun ɗauko wani abu ne wanda yake, kana ji ko, tun da fari, tun da shi Buba, bari mu fara daga beginning. Buba Marwa Maitatsine, tun da ya raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo da shi a lokacin shi fa kamar annabci ne fa, tun da ya halatta wasu su je su ɗauka ran wasu. Kaga ya raina manzon Allah.
Gaskiya ne.
To, ba abin mamaki ba ne yau idan an samu MB ya raina ɗan gungu ko ya raina masussuka, saboda su ma ba su yarda da junansu ba. Tunda misali ne yanzu, Fuad Umar, in ka fi ni ƙarfin damtse, in ni da kai za mu duka itace, ƙila yanda za ka duke shi ya fashe da wuri, ni ba lallai in duke shi ya fashe da wuri ba. To, haka suka ɗauka Alƙur'ani suke mishi fa. Wanda ya fi kaifin baki, ya fi iya Hausa, ya fi iya launa magana, ko ya ce Dr. Fuadu bai da adalci, a bashi lokaci, a bashi, dakta ya shiru muna ji abin na muna zafi, amma duk mun ƙyale shi. Saboda Allah ne ke kama shi, ba wai dakta ba kuma ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
Amma ko ya so ko ya ƙi sai ya yi aman abin da yake, gaskiyan nan da yake ɓoyewa, sai Allah ya tabbatar da ita a bakin shi. Wanda ko tsawon lokaci wata ran zai zo ya ce ai a lokacin ba mu da ilimi ne shi ya sa mu kai taɓargaza, ko kuma ya ce a lokacin muna ƙuruciya, ko kuma ya kawo wani uzuri. Amma wannan ɗan adantaka kenan, which is gazawanka cewan kai fa kai ba komai ba ne. Amma sai Allah ya shiryar da kai, ya nemi maka ni'ima, ni'ima na ka kare kanka, that is four rules of engagement. Kai da kanka fa ka kare kanka, ka kare rayuwanka, sannan ka kiyaye ma wani rayuwan shi, ka kiyaye mai mutuncin shi, ka kiyaye mai dukiyan shi. Kuma a cikin wannan kai ma kana kiyaye naka. Amma duk sai ka watsar, sai wasu su yi abin da ya kamata, sai ka danganta su da jihadi a kalmar Larabci, sai ka ce ta'addanci a rayuwa. Ka ci mutuncin masu yaren Larabci, ka ci mutuncin wanda ya fahimci menene jihadi a haƙiƙanin fahimta. Ku shigo da wani lakuranci lakuranci, kuna wani waye a can, a ganku kun yi maulidi, a ganku.
Oh, an getting shi knocked off. Dan wa sake kira, ya yi magana mai ma'ana yana ciki. Assalamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum. To wanda ya knocking shi off kuma shi kuma ya samu matsala. Salamu alaikum. A'a. Mun kusa kulle phone lines nan fa, in aka doki kiran ka kai magana. Eh, domin lokacin mu ya kusa. In ka gan an doke kan ba kai magana ba, to za mu dibiya kenan, to za mu kulle wayan kenan, mu wato gama wannan tattaunawan ga har kafin mu dawo cikon Allah mu zo mu ci gaba. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka daga murya, ya sunanka daga nake kira?
Mustapha, da suna na Buhari Ahmed Umar daga nan Jigawa State.
Fata alhairi Malam Buhari daga Jigawa, bismillah on Kibla FM. Muna ji.
Ina maka fatan alkhairi da al'umma baki ɗaya.
Godiya muke.
To, ni dai na tsinkaye shirin ne yanzu yanzu kuma Alhamdulillah na kira kuma na samu shiga.
Masha Allah.
Amma roƙona da Allah, abin da nake so, yanda aka samu aka kama MB, aka tsiye shi, ka ja shi ya kasa kawo ruwan, ka riƙa bashi ruwan hujjoji, da Allah a kira mana Masussuka. Da Allah a taimaka a gayyaci Masussuka.
Mun gode maka. Eh, dan ya yi wani tarko kenan. Ya shirya wani tarko kenan waje ka ya salam. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato gaskiya gaskiya ne fa. Gaskiya gaskiya ne. Karya kuma karya ne. Gaskiya gaskiya ne, karya karya ne. Domin ka ce abin ba karya ba ne, to ina in ka ce wato abu ba haka yake ba, ya abin yake? In ka ce ba karya ba ne, to so ka nuna abin da yasa bai zama karya ba. Amma ka kasa, sai kana son ka tsaya kan bakanka ka mai da abin da wani abu daban, kana yaudaran kanka ne. Kana yaudaran kanka ne. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dr. Fuad, sunana Malam Sada daga jihar Kano.
Malam Sada, fata alheri, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
To, Dr. Fuad, alhamdulillah rabbil alamin. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. So, ‘yan uwana kaman su Malam Sheikh Abdul Aziz da suka kira, duk sun yi maganganu, jawabai masu matuƙar amfani. Ni abun da nake so yanzu in faɗa a ƙarshen wannan program ɗin shi, Mr. Fuad, kamar yadda nake yawan faɗa a baya, alhamdulillah, ni I'm still jealous of you. Why? Because kaga a Nigeria wannan abubuwan suke faruwa, but za ka ga 'yan uwa suna kira daga different countries, suna ba da contribution nasu. So ni ina tunanin Allah na amfani da kai ne da platform ɗinnan naka don ya wayar ma mutane kai, sannan kuma a fahimci gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ta fito ƙarara.
Alhamdulillah.
Wa'innan mutanen 'yan ƙarya zalla ne, ba wani magana, Lakurawa ne da zalla.
Duba, duba wancan mutumin da ya kira, ga magana an yi shi kala daban-daban, zaɓe ɗaya shi sauran na ta lakuranci. Lakuranci zalla ke ta yi. Ya bi nan, ya fito nan, ya bi nan.
Dr. Fuad, in jiya ƙarshen program naka kamar shi ne ya kira ko?
Eh, ban tuna ba, kila shi ne.
Akwai saɓanin fahimta sai program ɗin ya ƙare. Ko shi ne?
Zai yi shi ne. Zai yi shi ne.
Eh, ya ce ai akwai saɓanin fahimta akan cewa an saukar da Ƙur'ani lokaci ɗaya, wasu kuma a cikin su 'yan ƙarya zallan sun ce ba lokaci ɗaya aka saukar ba. So yau 'yan uwa sun zo sun fito da karatu a fili. Akwai wani bawan Allah da ya yi magana akan Suratul Furqan aya ta 100, aya ta 32, akan a tambayan da kafirai suke ma manzon Allah cewa ya ba a saukar da Qur'ani jumlatal wahida ba. Akwai wanda ya wannan magana. So akwai dai malamanmu wanda suka zo suka fitar da komai yanda take. Amma still ni abin da ke bani mamaki, Dr. Fuad, shine wallahi ni dai duk tunanina da duk tunanin wani mai tunani ya ji yadda mutanen nan suke, wallahi san rai ne kawai da ƙarya. Ba abu da suke faɗa wanda hankali mai hankali, lafiyayyen hankali dai, wallahi zai ɗauka. Ƙarya suke yi. Akwai ajanda. Ba za ka gane akwai ajanda ba sai lately akwai abun da ya faru. Shi Masussuka ya je wata jiha a Najeriya, yake maganan cewa ai ba wanda ke kafirta wani addini a cikin musulmai sai 'yan Izala da Ahli Sunna da sauransu. Ya kira 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya kira 'yan ɗariƙan Ƙadiriya, sannan ya kira kansu akan su 'yan mabiya Ƙur'ani. To ni tambaya na shine, su 'yan ɗariƙan Tijjaniyan da 'yan ɗariƙan Ƙadiriyan da 'yan Shi'a da ya kira, ya ce su ba su kafirta sauran addinai, waɗanda yake ƙoƙari ya maja da su da siyasa da rainin hankali da gara kan mutane, su ba mabiya Ƙur'ani ba ne, shi ne mabiyi Ƙur'ani?
A dan wa kana ji, wato Malam Masussuka da Shi'a gaskiya akwai majan suna, akwai matsala ciki. Kana ji ko?
Ina ji.
Domin abin da ya ni na ce maka abu matsala na ciki, ina sai kan baka na ina da hujja ne, ka san yayin da ni nake yabi na, ina da hujja.
A buɗe kake, a buɗe, a buɗe kake.
Aha, domin ka ji wannan maganan ga ka tambaye kanka, shin hankali na doka kuma a ce kaman majan ga saboda Allah ne? Ji maganan ga, ji da kunninka, ka ji, ka ji.
Ka diba Al-Hidayatul Kubra da tafsiru Ibn Ibrahim al-Qummi. Sannan shi kuma wancan da na faɗa yana cikin wato Uyunul Akhbarir Rida alaihi salam a cikin juz'i na 2 na Ashak Suduk, ya ce anil Imamin Rida, ya ce
Bari mu zo nan, bari mu zo nan, mu zo ta nan ganga, ka ji nan da kyau.
Idan in MTN za su bada bonus, to za su bada ne.
Ji, domin ina majan nan bai yi.
A shafi 314 da kuma tafsiru Majma'il Bayan, shi kuma a cikin juz'i na 9 shafi na 185, ya ce wannan aya da ta ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, cewa annabi Allah ya ce ya yafe masa zunubinsa wanda ya da wanda zai yi nan gaba. Sai suka ce a'a, ba annabi ake nufi ba, ana nufin dan Shi'a. In dai kai dan Shi'a ne, to wannan zunubin naka an yafe ma shi na gaba da na baya. Saboda haka da ka gaya ma Ahlus Sunna kuma zai karyata maka wannan hadisin, zai ce bai yadda ba.
Yasa wai wannan exclusive ne, wai Shiyawa suna da wani backdoor ne, wannan wani treatment ne da ake baka ma, wai shi ka zama ba shiye, in ba ka zama Shiya ba, ka aza wannan zunubin ka na har ka kai can a maka tambaya. Amma wani ka zama Shiya, according to Shiya wannan, wai baka da load. That mean ka doki in za ka can za ka je ne ba load kenan, kana sauka kakkade ne, ba wani kayan da za ka zo da shi na fitina, an duka an sauke maka, wai Shiya. Na'am.
Ina gaya ma Malam Fa.
Muna jin.
Na'am. Ne ka san idan in MTN za su bada bonus, to za su bada ne a kamfanin su na M, ba za su bada a Zen ba. Ina ma maganar network wanda muke da shi Najeriya. Saboda haka a nan shi ma kamfani ne, bonus ne suka ba junansu, suka ce dan Shi'a dan ka ji daɗi ka zo ka shiga Shi'a ka aikata abin da kake so, ba za a rubuta ma zunubi ba. Saboda haka wannan abun ba addinin Allah ba ne.
Ka gani, shi ya ce wai abin da shi ya suke na ba addinin Allah ba ne. Ka gani ko?
To, Dr. Fuad, ai ba su ya fara ba. Ba daga ya yi mu 'yan Tijjaniya su ba.
To amma yanzu ba majan nan kiba na yanzu ga yanzu addini suke yi yanzu, ko dai abin ya canja ni?
To ai abun da nake so ka gane shine they are confused. Ba hujja. Sun ga ƙarshen su ta zo, ba wani retire ta zama dole. To abun da ake yi shine wannan magana da nake gaya maka ba duka duka lately ne ya je wannan campaign din. Ya je campaign, ya kira kansu su mabiya Ƙur'ani, ya kira 'yan ɗariƙa, ya kira 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya kira 'yan ɗariƙan Ƙadiriya, ya kira 'yan ɗariƙan, ya kira 'yan Shi'a, ya ce dukkansu ba wani mai kafirta wani wanda ba musulmi ba, wanda bai yarda da Allah ɗaya ba. Kaga still maganar shi akan majan nan tana nan. Saboda ya
Majan nan abin ya rushe, ya rushe, ba abin ya rushe. Danwa, mun gode maka, za mu doki kira na ƙarshe, final caller, sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Ya shi na wuce sa abin nan gaskiya, di abin da mutum ya shi nau ya sa abin zai make sense yanzu. Ka gani, abin da an ce ba addinin Allah ba ne, kaga ya sa Ubangiji ya ba mu dukan mu sa'a, sa'a na alkhairi.
Yanzu wato gaskiya ne wanda suke cewa an ba su, wani ya ce wai wanda suke yi ma malaman karya su ce wai an ba su, wato ya sunan shi, kwangila da sauransu, su daina. Gaskiya ne, abin nan shi ma bai da kyau. Shi ma bai da kyau, ya kamata wannan kuma su bari. In ka yi ci karo da fahimta da wani, kaka je kana batun kwangila kwangilan nan. Ka gani, inda ka sa kan ka ci karo nan, then shi ka kawo inda ka ci karo nan kawai, a ko abin da yake ya shige maka duhu, ka saya kai. Amma wani abu dai ka je personal na wurin nan, gaskiya babu mai kyau ba ne. Babu mai kyau ba ne, abu ne da yake yana da hatsari sosai. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum salam, Malam Mr. Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunanka, daga ina kake kira?
Ya fama, Ibrahim.
Daga ina?
Daga jihar Adamawa, Najeriya.
Eh, almajiri malam Masussuka ne wannan, na tuna da wannan. Ko?
Yawwa, to barkanka da warhaka.
Ka sha wuta an kai wasa. Ka ji magana, muna ji. Muna cika. Na, bismillah.
Kaga jiya na ta kira, na ta kira, na ta kira, Mazan Ƙwarai ya sha ya taka kaya jiya. Ya sallama ma MB. Eh.
Kenan an gama da shi jiya.
Na ta kiran ka. Na ta kira, na ta kiran jiya. Na ta kira baka daga waya na ba. Na rasa me na maka.
Ah, mutane na da yawa. Kace an gama da Mazan Ƙwarai jiya. Waye gama da shi?
Mazan Ƙwarai ya zo live, ya taka kaya, ya sallama ma MB. Kuma MB ya yi challenging nasa, ya ce ya sa lokaci, ya sa date. Mazan Ƙwarai bai sa date ba. Har yau na san Mazan Ƙwarai bai sa ma date ɗin da MB. MB namiji ne shi. Baya tsoron zuwa Kibla FM. Ya ce ku sa mai time. Kun gagara sa mai time. In ni ne Mazan Ƙwarai a lokacin, zan ce mai na sa ma ranan Monday ko Wednesday, na karɓi topic. Shine kawai. Amma ka ga wayannan tun daga fara ina jin wayannan gaba ɗaya suna magana. Ko wanda ya kira ka daga Saudi Arabia yana magana. In ni ne shi, in ni ne shi, zan ce ka sa, kaga mutane uku nan, akwai wanda ya kira daga Saudi Arabia da wanda ya gama magana last yanzu.
malamin nan
Kana ji? In ni ne su, su ukun nan idan ka haɗa su da MB sai ya dama su ya shanye. Suna maganganu ne kawai haka. Da MB ya hauro kowa zai shiru a wurin.
Sai sa ka Wanda ya kira daga Saudi nan, kana gada kawai shi ma da MB ya zo ya zama bebe, bai yi magana.
kowa zai shiru a wurin. Wallahi, ai Mazan Ƙwarai ya nuna mana ai. Ya nuna mana bebe ne shi jiya. Shi da ya sallama. Kuma aka yi challenging ɗinka, Mr. Fuadu, aka yi challenge ka sa lokaci.
Ya sa, ai ya sa, ya sa ya zo. Kaka damu. Ai ya sa.
A take zaka.
A yanzu kila yana duban cikin schedule nan ne, ya muna magana, ya muna magana, kun ji shi.
Ai mu ba wani maja, duk wanda yake gaya ma maja wannan sharri ake yi. Kuma da ka sa karatun Masussuka yanzu kake cewa wai ya gaya ma 'yan Shi'a ba addini ba ne, ba akan ba wai ba sa addini ba. Shi ya ce wa'annan yafiya da aka ma manzon Allah aka ce ba manzon Allah ba ne, 'yan Shi'a ne, kana Shi'a ka aka yafe ma wannan, ai ba ya ce gaba ɗaya
ba. Ya ce wasu na yaudarar mutane domin ka zo ka shiga Shi'a ba, ba addinin musulunci ba ne, ba ka ji ba?
Eh, to ba addini ba, ai ba Shi'a ne ba addini ba.
A yanzu ba kaga yanzu ga kaga matsala na nan kenan tsakanin shi da Shi'a. Ban son shiga tsakanin su, su sun yi maganan nan gefe su sa su kada ya so gaskiyan ya fito. Amma wannan kaka kawo mini wannan magana. Ban so ni ban shiga cikin.
Zaka sha wuta.
Wa zai sha?
Zaka taka.
Eh?
Kai dama kai ka MB.
Eh? Kana ji? Abin da ke ciki ba, bari ji, Malam MB da Malam Masussuka su akwai matsala. Malam Masussuka ya karyata Malam MB. Ka gani? To yanzu ya za ka yi? Domin shi Malam Masussuka bai yarda kamar an sauko da manzo Allah Kur'ani duka kai sai lokaci ɗaya ba. An sauko aya da aya ne, abu ya faru a sauko.
Bai faru ya sauko. MB kuma ya ce an sauko duka lokaci ɗaya. Na wane ne gaskiya tsakanin su? Kai almajiri Malam Masussuka, na wane ne gaskiya tsakanin su?
Wannan ai ana ji ba shine zai sa a wannan bai daga wannan bambancin fahimta ne.
A to a ni ban yanzu tun da akwai bambanci, kai almajiri Malam Masussuka da kuma kake ƙauna Malam MB, na wane ne gaskiya yanzu?
Ka tsaya ka ji, ka tsaya. Ai da aka ce ma bambancin fahimta ne, ai ko kuma a malaman ku.
A'a, ni kai ni ne na ce maka zaɓe ɗaya, na wane ne wake faɗin gaskiya tsakanin Malam Masussuka da Malam MB?
Ba dukkan su ba wanda baya faɗan gaskiya duk.
A wannan abin sun faɗi magana daban-daban mana.
A'a, akwai wanda baya faɗan magana daban ne?
To zaɓe ɗaya, kai almajiri Malam Masussuka, Malam Masussuka ya ce ba gaskiya ba ne kamar an sake ma manzo Allah Alkur'ani duka lokaci ɗaya ba. Malam MB kuma duka aka bashi lokaci ɗaya, suna buga suna cin karo da junan su. Kai kuma almajirin Malam Masussuka, na wane ne zaka doki, na Malam Masussuka ko na Malam MB?
Mustapha Adi kenan, zaka taka wuta, zaka taka kaya.
A zaɓe ɗaya. Shi ma ya gudu, shi ma ya gudu. Kaga yanzu ba su son gaskiya, ba su son gaskiya. Ya salam, ka yadda sun fada magana daban-daban, nawa ne gaskiya? Zaɓe da ya ka kasa. Ka gani kana tsoro, amma ka yadda magana daban-daban suka faɗi. Ka yadda magana daban-daban ne. Alkalanci yana hannu masu sauraro. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Mun na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.